So Nasir ni na ce, ku zaman so ƙauna ku killace. Ke amarya gidan mijinki ne ya fiya, tunda kin zan matarsa babu da fifiya. A cikin miyar gida ki sa kifiya, tunda ƙauna ita ce ta zama sila. Ku zaman so yanzu kun yi hamdala, kun yi wayo kun zarce ɗan dila. Lokaci ne MG da Maryam kun dace, kun yi aure kun ɗau da ko da kun ice. To a sauke a lafiya alama ce, hakan zai sa zaman lafiya kuke. Wanda bai so ya fice da shi nake, ku zama laushin yankun tsallake. An yi auren Mahamud da Maryama yayi, kai aboki ka riƙe Maryama ba sauyi. Ci da sha suturar Maryama za ka yi, ko rawa ce ta biɗa ka yi mata. Babu ɓacin rai can ya karkata, kun zamo hanta da jini nata. Tun da ƙaunar ku ta wuce zuwa aure, sai ki lissafa to yanzu kin fi ɗan ɓaure. Maryam Usman ki nutso gidan ki ki tare. MG Maryam na san kun yau da shi. Randaren farko kwai ku karkashe. Tunda suna ce ta haɗo ashe. Mahamud MG kana da ilimi an san za ka yi riko na Maryama nan nan za ta bi ka sau da kafa bayanan nan in ka yo magana za ta yo shiga. Sha zuwa ni a bar shi da siga. Baituka na murya na ɗaɗɗaga. MG mai ganga ne kiranka aboki, sanda kun kai kai da Maryam babu mamaki. MG ka riƙe hannun Maryama je ɗaki. Laila Majanun sunan ku an faɗa, sai ku damƙe junan ku ba faɗa. Mahamud Maryam kunya ku ba waɗa. Nasir hoto da sunan ku ji shi ba sake. Wasu on top suke kira ina ɗauke. Tutiya ta hoto da ce ta ɗan marke. Nan na barku amarya ta ango ce. Kun huce a zama ku kace na ce. Nasir Hotoro